Wannan masifa na babban mutum je kwaso ganima ta abu ya zube daga me shine talauta al'umma da tsiyata su da hana su duk wani abu na haƙƙinsu na rayuwa wanda Allah ya tanada cewa duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, ji da ta kai da bushewa, komai yawan mutane cikinta, to a cikinta ya tanadi komai da komai da za kowa da kowa zai rayu kyakkyawar rayuwa, sai dai in an samu rashin iya mulki ko zalunci wanda menene babu a ci. Saboda haka magana ce na cewa duk wani ijaza irin wannan musiba da muka fara shiga tun a wancan lokaci na IMF ko ma kafin zuwa yanzu har ƙarshen rayuwa, to ita da haɗuwarsu da Allah, in ma Allah bai zaɓi wasu daga cikin mu sun zo sun musu wato one blow one die ba.
Ibtila'in da ya faru a jihar Jigawa na yadda faɗuwar wata tankar mai ta sanadiyyar mutuwar sama da mutum 150 baya ga jikkatar kusan mutum 70 ko ma sama da haka. A wannan gaɓa waɗanne me za a tofa, musamman shawarwari ga dukkan ɓangarorin, misali su al'umma da ma mahukunta, duba da na Jigawan ba shi ne karon farko ba, yana yawan faruwa ta yadda za ka ga faɗuwar tankar mai ko kamawarta da wuta tana asarar rayuka a lokuta mabambanta.
Alhamdulillah, wato alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na gode wa Allah da Allah ya kaddara ni musulmi ne, nake da imani. Allah ya sa in cika da imani.
Amin.
Allah ya jikan dukkan magabata na, ya haɗa da su a gidan rahama.
Amin.
Ubangiji Allah ka tsarkake mana imaninmu da mutuncinmu ila yawmil qiyamati.
Amin. Amin.
Wato zan baka wani misali. Annabi Musa alaihi salam, duk daga cikin annabawan Allah su 124,000, shine aka faɗa ƙarar cewa ina yin magana da Allah, har ma aka samu kalamun lah. Ya kasance zai je yi magana da Allah, kuma irin yadda ya kasance annabi a gidan Fir'auna, da irin yadda bala'an da ya fuskanta sakamakon irin wannan yanayi na Fir'auna, wanda ike da auma shine ma Allah, ike ta sasa mutane sun bi shi akan matsayin shine Allah. Shi kuma yana ganin ga yadda ike da Allah, har ina magana da Allah, kuma sannan ga wani wanda ake tare shi, shi a gidansa ike, amma ga abin da yake da'awa. Sai da ya roki Allah, Allah Ubangiji ka halakar da Fir'auna. Aka ce an amsa, amma sai da aka shekara 40 Allah ya kaddara wannan amsawa ta yi tasiri, aka aiwatar.
za a aiwatar
A irin wannan yanayi ya dubi irin matsayinsa a gurin Allah da irin masifar da yake fama da ita a gidan Fir'auna, da mabiyan mutanen da suke bin sa daidai gwargwado, da mabiyan Fir'auna suke rigima da su. Ya roƙi Allah, Ubangiji ka nuna min Annabi Adamu mana. Sai Allah ya ce ga Annabi Adamu. Ya kalli Annabi Adamu ya kai ne Annabi Adamu? Ya ce ni ne. Kai ne wannan Allah ya halitta da kansa ba tare da uwa ko uba ba? Ya ce ni ne. Kai ne wannan Allah ya halicce ka aljanna? Ya ce ni ne. Kai ne wannan Allah ya umarce ka kada ka ci wani ɗan itaciya wanda da baka ci ba da duk aljanna za mu taso ba mu ga bakin ciki da ɓacin rai irin wanda muke ciki ba a yanzu? Sai ce kai kuma waye kai kake mun tuhuma irin wannan? Ya ce a ai ni ne Musa. Ya ce kai ne Annabi Musa? Ya ce ni ne. Kai ne wanda Allah ya zaɓa ake yin magana da kai kai tsaye tsakanin kai da shi? Ya ce ni ne. Kai ne wanda Allah ya sauko da attaura? Ya ce ni ne. Ya ce to a cikin attaurar taka baga inda Allah ya rubuta cewa kafin ya halicci duniya, kafin ya halicci ɗan adam shine da kaina zuwa kan kowa, ya tsara duk irin abin da zai faru tun da kan abin da yake da alƙalami ya rubuta tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, cewa kuma duk waɗannan abubuwan an tsara su dai sai ya faru ba. Kaga an yi wani cewa Allah riga ya kaddara haka za a yi. To dama waɗannan mutane Allah ya kaddara haka za su mutu. To sai dai me ko Annabi Adamu da ya ci wannan itaciya, ai akwai kuma suna kuma shine shedan, wani kuma ga irin tsakaninsu da Allah kuma yanzu. Yanzu jira ake lokaci iyi ga makomarsa. Kuma kowa san makomarsa ita ce mafi ƙarshen ɓaci akan kan kowa, tunda irin abin da tun da kan Annabi Adamu zuwa ƙarshen al'umma. Saboda haka yanzu duk wanda ijaza irin abubuwan nan suka faru, ya shirya saduwarsa da Allah kusan kusan da Fir'auna da shedan zai sadu da Allah. Saboda duk jazawar wannan masifa na babban mutum je kwaso ganima ta abu ya zube Daga me shine talauta al'umma da tsiyata su da hana su duk wani abu na haƙƙinsu na rayuwa wanda Allah ya tanada cewa duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, jiya ta kai da bushewa, komai yawan mutane cikinta, to a cikinta ya tanadi komai da komai da za kowa da kowa zai rayu kyakkyawar rayuwa, sai dai in an samu rashin iya mulki ko zalunci, wanda menene babu a ciki. Saboda haka magana ce na cewa duk wani ijaza irin wannan musiba da muka fara shiga tun a wancan lokaci na IMF ko ma kafin zuwa yanzu har ƙarshen rayuwa, to ita da haɗuwarsa da Allah, in ma Allah bai zaɓi wasu daga cikin mu sun zo sun musu wato one blow one die ba. Saboda haka magana ce tilas mu tashi tsaye mu ga cewa ba za mu zuba ido irin wannan mutane suka jefa mu a cikin halaka. Bacin Allah ya gaya mana cewa akan abu uku ake yin jihadi. Na farko, in za a hana ka bauta Allah mabuwayi mai tsarki wanda ya halicci kowa da komai kuma ya halicci ɗan adam da aljan su bauta masa, wanda muna cikin mutane ɗan adam. Da wanda za a hana haƙƙinsa na rayuwa na ƙasa, kamar da ce duk abin da ka sani kowa Allah ya tanadi abin zai kyakkyawar rayuwa, sai dai an samu rashin iya mulki ko zalunci, ko kuma a ce sai an yi fajishi da kai, yanzu kana zaune a cewa sai an danne ka da kamsa, an yi luwaɗi da kai. To kaga duk jihadi ya kama ka, ka yi duk abin da za ka yi na ƙwatar kanka. In kai ka kashe kayi jihadi, in kashe ka kai kayi shahada. Saboda haka shine magana da nake jawo hankalin mutane, in ma malamai sun gaza faɗa, to Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta ƙasa baki ɗaya, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano, the Commercial Hub Center for West Africa, kuma shugaban jam'iyyar Alliance for Democracy ta ƙasa na da, wanda yanzu aka zo babu ita ma saboda su Obasanjo da irin wanda suka biyo baya, kuma abubuwa suka ci gaba da faruwa irin wannan, dan kan samu makamin da zan afka musu yadda na saba a lokacin soja.
To, an gaishe da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban da adalcin tarayyar Najeriya. Ni Bashir Ahmad Gasau da na jagoranci wannan tattaunawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.